Masu sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa tare da ku a cikin shirin Hikayar Alfijir. Shirin da kan ilmantar tare da nuni cikin nishaɗi daga Alfijir Rediyo da kuma Legend FM. Kamar dai yadda muka alkawarta muku cewa yau za mu fara sabon littafi. Sunan wannan littafin da za mu fara karantawa a yau shine Azal, wanda Mrs. Abdullahi Tsoho Kudan Anti Sadiya Kaduna ta wallafa. Tafe take cikin yanayin sanyinta da natsuwarta, hannunta na dama ɗauke da ledar da ta sayo wa mahaifiyarsa magani. A gefen hanya take tafiya, kallo ɗaya za ka yi mata, ka san tana da matuƙar natsuwa da kamun kai. Ta kusa kai ƙarshen layin da za ta ɗauke hanyar shiga layin su kenan. Ta hango motarsa ta nufo ta, take ƙirjinta ya yi mummunan bugawa. Ta sake raɓewa a gefen hanya, tana sauri ta shige layin su kafin ya zo ya iske ta. Zuciyarta kuwa tana karanto addu'ar neman tsari da wanda kake tsoro. Wato Allahumma kfihu bima shi'ita. Bata kai ƙarshen layin ba, ta ga ya nufo ta gadan-gadan. Da gaske bige ta zai yi, kuma ya bige banza. Hakan da ta gani ne ya sa ta yi niyyar tsallake kwatan da ke gefenta. Cikin rashin sa'a, ƙafarta ɗaya ta faɗa kwatar. Take ta faɗi a gefe, maganin hannunta ya faɗa a cikin kwatar. Da ƙyar ta iya zaro ƙafarta daga kwatar, ta sanya hannunta tana lalubo maganin. Da ƙyar ta ciro ledar maganin daga kwatar. Hawaye suka ciko idanunta ganin wannan wahalar da suka sha kafin su sami kuɗin siyan maganin. Ta ɗago kai ta kalle su, su huɗu ne. Ta yi ƙasa da kanta ta yunƙura ta miƙe. Nura ne ya sha gabanta bayan suna ta sheƙa mata dariya. Ya gintsa fuska ya ce, "Yaya, ko kina da magana ne?" Kai ta girgiza alamar a'a, don ta samu ya bar ta ta tafi. Kar ya sake kunyata ta, ga mutane sun fara taruwa a wurin. Cikwikwiyo hijabin ta yayi. "Ke wane ne sa'anki da kike wani amsawa mutane magana da kai? Ƙazamiya kawai. Dubi yadda take wari, 'yar matsiyata." Cikin muryar kuka ta ce, "Ka yi haƙuri, ba ni da magana." Ya hankaɗa ta ta faɗi sosai, ta bugu, sannan ya nuna ta da yatsa. "In kika saki kika yi kuskuren da kika bari hanya ta haɗa mu, wallahi sai kin yi nadamar zuwanki duniya, don ba na son ganin wannan mummunar fuskar taki." Ya juya ya shige mota, abokansa suka rufa masa baya, suka figi mota, kiɗa na tashi, suka baza mutane ƙura suka yi gaba. Ta yunƙura ta miƙe tana share hawaye. Wani dattijo ya ce, "Ki yi haƙuri yarinya, kowa haƙuri yake da wannan iblisin yaron. Taka kowa yake son ransa, tunda mahaifinsa ya tsaya masa, ki yi haƙuri, ki je ki wanke jikinki, Allah ya saka miki." Ta ce, "To baba, na gode." A wani bohol ta tsaya ta wanke ƙafarta, ta wanke maganin, sannan ta nufi gida. Da sallama ta shiga, ta iske Farida tana daka kulin da za su ci kwaɗon gari da rana. Farida ta dube ta sosai. "Anti Sumayya, lafiya kike kuwa? Na ganki haka?" Ɗan murmushi ta yi ta ce, "Lafiya lau Farida, ya jikin Umma kuwa?" Farida ta langaɓe kai, "Da sauƙi anti, ciwon cikin ya lafa mata, shine na samu na fito. Ki shiga ki bata maganin kafin in gama kwaɗon garin sai ta ci." Idon Sumayya ya cika da ruwa, ta fito da maganin ta shanya a tire. "Farida, kwata na faɗa wallahi. Kin ga har maganin ya jiƙe ban sani ba. Ko maganin zai mata aiki kuwa?" Farida ta riƙe haɓa. "Oni Farida, yau ya za mu yi? Da yaya muka haɗa kuɗin nan, aka sawo maganin nan? Anti Sumayya, garin yaya?" Sumayya bata bi ta kanta ba, ta yi cikin ɗaki ta iske Umma a zaune, da alama ciwon ya lafa mata. Ta ƙarasa da sauri, "Sannu Umma, yaya jikin?" Murmushi ta yi, "Na ji sauƙi ‘yar Umma, ai tun bayan tafiyarki da na sha addu'ar da Farida ta yi min a ruwa, sai sauƙi ya yi ta samuwa. Alhamdulillah, yanzu ma ciwon ya faɗa min sai kaɗan kaɗan." Ta yi murmushi ita ma, "Mun gode wa Allah."
Ta fito da maganin. "Don Allah Umma, ki yi haƙuri, na wanke maki magani ne. Gashi har ya jiƙe. Wallahi a kwata na faɗa, ki yi haƙuri Ummata." Umma ta zuba mata ido tana murmushi ta ce, "Garin yaya 'yar Umma, ko dai ke da mutumin naki ne?" Ta yi ƙasa da kanta, hawaye suka zubo mata. "Wallahi Umma, shine yana so ya bige ni da mota ne. Na zo in kauce mashi shine na faɗa kwata." Nan da nan fuskar Umma ta sauya, ta yi shiru kawai, bata ce komai ba. Sai daga baya ta sauke numfashi ta ce, "Allah ka yi mana maganin wannan bawa naka. Ke kuma abin da nake jaddada miki, ki ci gaba da kama kanki da riƙe mutuncinki. Ba ni maganin, Allah ya yi muku albarka." "Amin Umma." Da yamma ta tafi siyo waken da suke ƙosan sayarwa da safe. Shagon a ƙarshen layin su ne, amma gurin kar ta haɗu da ɗan jaraba. Sai da ta yi kewaye ta bi ta bayan layin su ta siyo waken. Tana tafiya tana ɗaga kai ta hango su zaune a saman mota suna ta busa hayaƙi. Ta ji kamar ta juya da gudu, amma ta san ba za ta tsira ba. Akwai wani lungu da ba a bi, duk bola ne da kwata a wurin, amma yana ɓullewa layinsu. Don haka ta yi wuf ta faɗa lungun, tana ji suna yi mata dariya. Haka nan ta bi wurin tana ɓullowa layinsu don neman fitina, sai ta hango su sun cinno hancin motarsu ta layin. Ta riƙe wakenta ƙamƙam ta kwasa da gudu ta nufo su, su ma sun nufo ta, kamar za su bige ta. Ta faɗa zauren gidansu a rikice ta shiga. Umma ta gama tuƙa tuwo ta taro ta. "Lafiya 'yar Umma, faɗa min me ya faru." Ta kwantar da kanta a kafaɗar Umma tana mai da numfashi. Umma na shafa mata kai har ta sami natsuwa ta zame ƙasa ta zauna ta ce, "Umma, mutumin nan ne ya gallabi rayuwata. Ban san me na yi masa ba. Umma, yana bani tsoro sosai. Kamar ka in sake fita nake ji." Hawaye suka zubo mata. Umma ta riƙa share mata hawaye. Ita ma ranta a ɓace ta ce, "Na fi ki shiga ɓacin rai da tashin hankali Sumayya. Mutuncinki nake ji. Sumayya, ki riƙe mutuncinki duk rintsi, duk wahala, kar ki bari mutuncinki ya zube a banza. Ba zan taɓa yafe miki ba. In kika zubar da mutuncinki, shi kuma ba mu da yadda za mu yi da shi, tunda ba mu da ƙarfi. Kina kallo dai, da rashin mutuncinsa bai kai haka ba, amma tunda na je na yi masa magana da kaina, sai abin ya fi na da. To me kuma zan masa? In kuma abin ya ci tura sai mu sai da gidan nan, mu sauya unguwa. Duk da na san ba za a sayi gidan nan da daraja ba, gida na ƙasa kamar wannan. Amma duk da haka sai mu sayar, mu tashi mu bar masa unguwar. Don ni mutuncinku ya fiye yi min komai." "Ai wallahi ba inda za mu je Umma, shi ɗin banza, shi ɗin me? Ai wallahi laifin Anti Sumayya ne da take masa shiru-shiru. Yamin mana ya gani, in za mu kwashe ta da daɗi. Ai shi ma ya san irin wanda yake yi mawa. Umma, dan Allah ki ƙyale ni in yi maganinsa." Farida ce ta fito daga bayi take wannan masifar. Umma ta watsa mata harara. "Kin ga Farida, ki kiyaye ni. Ai ke ce mara hankalin da kike so ki sake tsokano mana shi. Mutumin da ba a kula shi ba ma ya buwayi mutane. Ina ga an kula shi. To wallahi duk ranar da na ji labarin ko da kallon banza ya haɗa ku, sai na yi mummunan saɓa maki. Wuce ki bani wuri. Ke kuma Sumayya, ban ga kin amshi pad ɗin da za ki yi amfani da shi ba. Dan yau ne ya kamata a ce al'adar ki ta zo. Me ke faruwa?" Ta yi ƙasa da kanta. "Umma, dama yanzu nake niyyar amsa, dan na ji alamun zai zo." Ta ce, "To je ki lokar ki ɗauko in ɗibar miki." Sumayya ta miƙe ta je ta ɗauko, Umma ta ɗibar mata, sannan ta umarci kowa ya yi alwala, suka shiga sallah. A garin Bauchi kuwa, Abdulkadir ya gama lallashin gimbiyarsa kuma uwar gidansa, da ƙyar ya samu ya shawo kanta. Sannan ya nufo sashen sabuwar amaryarsa, kasancewar yau ne aka kawo ta aka watse. Zuciyarsa cike da zulumi da tsoro, domin aurensa na shida kenan. Matan duk suna mutuwa. Tuni jama'ar gari suka canfa shi, suka daina bashi aure ko ya nema. Shi kuwa haihuwa yake nema kamar me.
Shekararsu 8 da uwar gidansa Umma Habiba, amma ba su taɓa haihuwa ba. Gashi family ɗinsu ba su da yawa. Dan shi kaɗai ne namiji a wurin iyayensa, sai ƙannensa mata guda biyu. Saboda haka suna buƙatar 'ya'ya da yawa. Sai dai shi har yanzu shiru. Da yawa mutane suna zargin Umma Habiba ke kashe duk matar da ya aura, domin a zahiri yake ta riga ta asirce shi, sai yadda ta yi da shi. Ko iyayensa da 'yan uwansa baya kulawa, sai ita da 'yan uwanta da ƙawayenta. Da farko shi da kansa ya rinka neman aure, amma suka rinka mutuwa da aka camfe shi. Iyayensa suka nemar masa aure har kashi biyu, matan duk suna mutuwa. Biyu ma sun mutu ne a ranar ɗaura auren tun kafin a kawo su, uku kuma a ranar da aka kawo su ne suke mutuwa. To yau ga ta shida. Mahaifinta malamin addini ne, ya ɗauki ɗiyarsa ya ba Abdulkadir, don ya ce komai rubutacce ne, in kwananta suka ƙare ko bata auri Abdulkadir ba, za ta mutu ne. To ga ta dai an kawo ta har an watse an bar ta. Zuciyarsa cike da tsoro da zillimi, ya yi sallama a ƙofar falon. Shiru ya ji, zuciyarsa na bugawa ras, ya kutsa kai a falon. Ba kowa sai ƙamshi da ke tashi, ga ɗakin gwanin kyau, komai ya tsaru. A tsorace ya isa ɗakin barcinta ya yi sallama, jikinsa na rawa ya kutsa kai. To masu saurare, bari mu kwana nan sai a dakaci shiri na gaba. Amma kafin nan, a madadin Nasiru Sadi Dutsen Amare da yake tace shirin, taku har kullum mai son ganin farin cikin ku Bilkis Dauda Safana ke muku fatan alkhairi.